Yanzu kuma sai tambayar da mutane da dama suka aiko mana, ciki har da Aminu Abdullahi da Hassan Muhammad, wadda ke neman sanin tarihin fitaccen malamin addinin Musulunci Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da ke Kano.
An haife ni 1970 1 ga watan Julai, kuma na yi makarantar firamare da karatun sakandare a nan Kano. Sannan daga nan na samu admission a makarantar jami'a ta Musulunci da ke Madina a 1990, inda na je na yi karatu a tsangayar ilimin hadisi da nazarin addinin Musulunci daga shekara ta 1990 zuwa 1994 na gama digirin farko. A nan take na fara digiri na biyu akan fannin ilimin hadisi a shekara ta 2000. Sannan digiri na uku na fara shi shi ma nan take na gama a 2005. Ƙarshen shekara ta 2005 na dawo nan gida Najeriya, inda na fara aiki na a Jami'ar Musulunci ta Katsina, wadda yanzu ake kira Alkalam University, har zuwa shekara ta 2012. Daga nan na dawo Jami'ar Bayero ta Kano, nan Department na Islamic Studies, a matsayin malami wanda yake karantar da fannoni na addinin Musulunci.
Karmakalau, dangane da rubuce-rubuce da aka yi da wallafe-wallafe, ko waɗanne ne za su zo maka a yanzu?
Tun ina makarantar secondary na fara rubuce-rubuce. Na yi rubutu a jarida ta Albishir da kamfanin Triumph. Sannan na yi rubuce-rubuce a jarida ta Alkalam, wadda ita ma yanzu ta tsaya. Akwai tafin Dawabitul Jarh wa Ta'dil, wanda shine kundin da shi na samu digiri na biyu, wanda an buga shi yana na a cikin sifili guda biyu. Bayan shi akwai littafin Almadrasatul Hadithiyya a fi Makka wal Madina, wanda shi kuma da shi na samu digiri na uku, wato PhD, wanda shi ma yana nan an buga shi.
A karmakalau, duk waɗannan littattafai duk akan hadisai ne?
Eh, dukansu akan ilimin hadisi ne, akan abin da shi na fi bayawa da ƙarfi a cikin harkar nazari na. Sannan akwai littafin At-Tamyiz, shi ma yana nan an buga shi a wata madba'a da ake kira Adwa'us Salaf. A banda shi akwai littafin Igrab, da shi kuma ya ƙunshi hadisai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Nasa'i ya tara, wanda na yi editing ɗinsa, wato na yi aiki a kansa, na tace shi, na yi bayani akan hukunce-hukuncen hadisan da suke ciki. Banda shi kuma bayan dawowa ta akwai littattafai da na rubuta irin su Nabiyur Rahma, akwai littafin Bughyatul Mushtaq, wanda shi ma an karantar da shi, ni kaina na karantar da shi. Akwai littafin Ayyami, wanda ya ƙunshi tarihin marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam, wato zamana da shi da kuma abubuwan da na sani daga ɓangaren daga rayuwarsa da yadda muka yi neman ilimi tare kuma muka yi da'awa tare, wanda shi ma an buga shi amma kuma fassara shi da Hausa. A banda shi akwai littafin Tafsir li Majalisut Tafsir. A baya ga wannan akwai littafai wanda sababbi ne, wanda su ma sun abin. Akwai Abubakar Siddiq, tarihin Sayyidina Abubakar, wanda shi ma an buga shi, yana nan zai sauka. Akwai littafin da ne akan Sheikh Usman bin Fodio da nazari a cikin littattafansa, rubuce-rubucensa, shi ma an buga shi, yana nan zai shiga hannun masu karatu. Banda shi akwai littafin da ne akan Albina'ul Ilmi Lidda'iya, wato yadda mai karantarwa ko mai wa'azi ya kamata ya gina kansa a ilmance. Akwai littafin da na buga akan al'ilmaniya, wato tsarin raba siyasa ko mulki da addini da irin tasirin da ya a cikin al'umma.
Ko me ja hankalin Dr. Umar Sani ya fi karkata fagen hadisi?
To, ni tun tasowa ta gaskiya na tasirantu da ilimin hadisi tun daga lokacin da na fara karanta rubuce-rubucen babban malamin hadisin nan da ya suna a ko'ina a duniya a yanzu, shine Sheikh Nasiruddin Albani. Irin yadda yake bayanai na ilimi dangane da hadisan da aka jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da waɗanda suka inganta da waɗanda ba su inganta ba, yana rereye su, yana tace su. Sai na ga cewa eh, lalle wannan ilimi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda dukkan wani abin da za a gina a addinance, a ce ku zo ku yi addini ne, yana buƙatar a tabbatar da cewa ya samu tushe daga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka gane tushensa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka tabbatar da cewa hadisin da aka ce ya faɗa, eh, ya faɗa. Ta ya za ka san haka? Ta hanyar ƙa'idoji da malaman farko suka ajiye, wanda suna nan duk a rubuce a cikin.
Malam, ina batun iyali da yara?
Ina da aure, ina da mata uku, ina da 'ya'ya kusan 14.
Na zangi moriyarka da nisa, kirarin da Hausawa ke yi wa ilimi kenan. Yanzu kuma sai tambayar da mutane da dama suka aiko.